Duk wanda ka son kada ta tashi in ya ce ‘yan muƙarraban nan, munafukan nan da ake kira cabals. Su wane ne cabals? Munafukan Najeriya. Munafukan nan da ake kira to da ka yi musu magana ta ƙare, don shi wannan stooge ne kawai, hoto ne kawai. Duk yadda magana ta taso da su cabals ɗin nan sun ka ce a batta shikenan, ko faɗa mai ba su kai ga dalo wannan tsoho da wannan ƙarfe 10 yayi kwana. So ta ƙyale wannan tsoho, ƙarfe 10 yayi kwana, bai san abin da ake yi ba. Da mata ce ta kaɗa mai shayi ta samu dara ya sha sai ya kwana, ha sai ya kama shayi. Gobe in ya tashi kun ba ruwa ne da mai faru. Don haka Najeriya sake shi yasa kaga Najeriya sake muke. Eh? Yana gona? A wannan ai maganar banza ce, ai isgili ne yake wa 'yan Najeriya cewa wai su koma gona. Shi gona ya koma. Kafin ya hau shugaban ƙasa ban haɗa muku kuma tune nan sun zurma ba. To sannan baya da gonat. Ya an kai to kuma tune sun ka zurma. Yanzu sun ciki. Me ya shuka gonan nan da sa kuma tune da ciki yanzu da sun ka zurma lokacin nan? Don haka ba muga gona ne na Aso Rock. To Allah shirya da to matahi. To wannan babi ne mai kwadaitarwa dangane da addu'o'in da ya kamata duk wanda ba shi yawa yawa, ko damuwa ta yi mai yawa, ko bakin ciki ya yi mai yawa, ko ya shiga hannu masu kamawa sun ka kama shi, wasu miyagu sun ka kama shi ya shiga hannu, to waɗanne addu'o'in da ya kamata ya riƙe Allah ya bashi mafita. Hadisin mu na farko ya ce an aliyin radiyallahu anhu anna mukataban ja'ahu faqal inni ajastu an mukatabati fa inni faqal ala uallimuka kalimatin allamani hinna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama law kana alayka mithlu jabal sabirin dainan addahu Allahu anka qul allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Rawahu at-Tirmidhi wal lafdhu lahu wa qala hadithun hasanun garibun wal Hakim wa qala sahihul isnad. Bancin mugu ba akwai wata mugunyar yarinya ba wadda ta ci kuɗi, ita ma wani wuri an ka ce ta ci kuɗi ba ta sa kuɗi cikin account, ina labarin ta? Wata yarinya shedaniya, yarinya wani ya bring back our girls, bring back our money. Yanzu zan biɗi t-shirt in sa bring back our money, mutum mai zanga-zanga. Duk suna nan, irinsu irinsu suna nan. In na fara lissafin waɗanda an gare mu irin waɗanga, ina kai gobewar haka ban ƙare ba. Don haka EFCC iyaka dai hanyar cin abinci ne kawai an ka buɗa ma wasu, amma dai ba hana cin hanci da rashawa ba. Tun da lissafi masu bibiya al'amurra sun tabbatar da tun kafa Najeriya ba gwamnatin da an ka yi sata, an ka ci hanci, an ka ci rashawa irin wannan gwamnati ta yanzu. To babu EFCC. EFCC suna ina an kai wannan cin hancin da ba taɓa yin iri ne ba, an kai satar da ba taɓa yin iri, suna ina? Ba wani EFCC. Illa duk jama'ar daita ta gambo ba a wuce shirin kaddara ba. Da mutanen EFCC, da na ICPC, da na Code of Conduct Bureau, da su alƙalan, da lauyoyin, da 'yan sandan, da sojojin, da ma'aikatan wani, da 'yan siyasar, da wa kuma. To Allah shirya da kowa sa'a yake nema, wanda duk ya samu kuma baya barinta. To Allah ya shirya da mu.